Jama'a, assalamu alaikum. Muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dauto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit, wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20, waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina saye da tsada, saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Ƙarshen ƙauna, ƙarshen ƙauna. Babu dalili, shi so bai da dalili. In za ya shigar maka zuciya baya aje misali. Bai bi ta ƙofa bare ƙarfe da mukulli. Koda a cikin bacci a mafarki sai ya maka ƙulli. Sona da girma kuma shi bai ƙyale kowa. Ƙarshen ƙauna, ƙarshen ƙauna, ƙarshen ƙauna, ƙarshen ƙauna. Na a cikin yanayi soyayya ta mini ɗauri, na shiga garari na rasa wa ma zai fito ni. Ga soya dage lallai sai ya sana rami. To wai ni ya zanai ne, wa zana riƙe kuma wa zan ture ne? Ba zan ɓoye ba, san ya shige ni. Gashi yayi nisa sannan na rasa mai fito ni.
Bawan Allah, na gode. Na gode, wallahi da baka zo a wannan lokacin ba, ban san wani hali zan tsinci kaina a ciki ba. Da yanzu ina cikin hannun wayannan azzaluman mutanen.
Wa gaya miki cewa kin kuɓuta daga hannunsu?
Ban san ka ba, amma na tabbata na faɗa hannun kirki. Domin ko ba komai ka cece ni. Na san ba zan koma hannun azzaluman nan ba.
Tabbas kin yi gangancin saurin yadda da ni. Da ce kin san ko wane ne ni, da sai kin gwammace wa kanki zama a gurinsu ba a gurinmu ba.
Hannunku kuma?
Kwarai kuwa, a gurinmu.
Ban gane ba.
Na san kin shiga kokonto akan haka ko? Kalli bayanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi Wannan kuma fa?
Wannan ta bayan da kike gani na yaki da nafin ɗinta ne. Kuma yanzu haka ma da kike gani zan je na karɓo kuɗin fansar ta ne.
Na shiga uku. Momi kenan. Ki wai ba kya gajiya da duba wayannan labaran?
Ya za a in gaji? Duniyar nan yanda ta zama yanzu ai sai da duba labarai. Mutum ya sake a gida yanda duniyar nan take, har ruwa ya zo ya ci mutum bai san me duniya take ciki ba.
Haka ne. Ni ma kaina shi yasa nake jin tsoro idan har na bar gidan nan sai makaranta, daga makaranta kuma sai gida.
Sai dai Allah ya kiyaye, Aisha. Amma ki tabbata in za ki fita ki rinka yin addu'a, kina yin addu'a dai ko?
Ina yin, Momi.
Shikenan. Allah ya ƙara tsarewa.
Momi, zan wuce.
Shikenan, sai kin dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Matun buri ni a 'yan dandali gobara ne yake burge ni, wani mai tsalle.
Wallahi ni cikin duniyar gama ban san wata gobara ba.
Mai yawan shan sigari.
Wallahi ni ban ma san shi ba.
Gobara? Shi ne baka san gobara ba. Ya kai ne?
Gida.
Dutse ya.
Ga wani kaya can.
Na Bullure ya.
Mun kawo wasu kaya.
An samu?
An samu ƙwarai ma.
Ashe yau mun yi kasuwa kenan.
Sosai ma, mai gida.
To, kan wanda ya ƙara mun ciniki, na rantse da sarkin da ya halicci Fir'auna. Duk wanda ya ƙara mun cinikin fansa, wallahi sai na guntule wa mutum kai. Allah ɗaya sai na guntule wa mutum kai. Kai kada. Follow me. Ɗan samari, ɗan samari, daga ina zuwa ina?
Buɗe baki kai magana.
An kamo ne daga hanyar Abuja. Zan je gidan antina.
Mu suwaye, za ka iya gane mu suwaye kuwa?
Na gane ku, sojoji ne ku.
Wai ni ne soja. Maƙiyina soja ni in ya gani guduwa yake yi. Ba mu lambar babanka.
Na? Lambar babana.
Ka ba da lamba aka ce.
Babanka aka ce ma. Wanda ya haife ka ya kula da kai har ka girma ka ɗau ƙofa za ka je hanya Abuja. Gayo mu.
080.
Kai, yi da Hausa Turanci.
080 080.
080 nasa.
36.
36.
58.
58.
44 guda huɗu.
Huɗu.
Huɗu guda.
Sai huɗu sai huɗu.
Eh.
Ta huɗu huɗu. Ya sunanka?
Sunana Usaini.
Assalamu alaikum.
Eh, wassalamu alaikum musulmi arziki.
Amin wa alaikum salam.
Abun da dai ba a so shine ya faru.
To, subhanallah, me kuma ya faru?
Ɗanka da ya tafi Abuja yana hannun.
To, kuɗin su wane ne ku? Su waye ku?
Ka buɗe kunnenka sosai ka ji abun da zai gaya ma.
Yawa, ina ji.
Yi magana da babanka.
Hello baba.
Na'am, Usaini.
Baba, sun kama mu.
Usaini, kana ina?
Yan kidnapping sun kama mu.
Subhanallah, kuna ina Usaini? Kuna ina? Usaini, kai magana.
Ka je ka gama shirye-shiryen da za ka yi tsaf. Ina da buƙatar miliyan 100 a hannunka. Ka yi shawara sai ka biyo wannan lamba waya.
Miliyan 100, yallaɓai?
Miliyan 100.
Wallahi ni talaka ne, ka taimaka min.
Ƙwarai da gaske.
Ta ina na samu miliyan 100 yanzu?
Ka ji shegewa, shi talaka ne. Kai, kai niga.
Na'am.
Yaya sunanka?
Abba.
Sunanka Abba. Za ka iya bani lambar babanka?
Ba ni da Ba ni da lambar.
Kai, ka buɗe baki kai magana.
In dai ba ka bani lambarsa ba, kwana 13 zan yi in kashe ka, kullum akwai azaba kala. Bani.
Sai dai na ƙanin babanmu.
Bani na ƙanin ba, shi mai kuɗi ne?
Eh, yana da.
To ba mu.
0091.
091 nasa.
62.
Kar ka ba mu lambar da ba daidai ba fa.
62.
Eh.
Sai 65.
65.
To 82.
Assalamu alaikum.
Ka riƙe sallamarka, ba na son sallamarka.
To bawan Allah, wane ne kai?
Ɗan wanka Abba ya faɗa komanmu zai tafi hanya Abuja. Mun yi kidnapping ɗinsa.
Ya subhanallah. Dan yayana ne fa. Da Allah kada ku cutar da shi.
Eh, ni ba na zafafawa, miliyan 100 za ka bani. Sai a sako shi.
To ta ina kake ganin za mu nemo miliyan 100, bawan Allah?
Na gaya maka ni ba ƙaramin ɗan kidnapping ba ne, miliyan 100 nake so, in ba haka ba in kashe shi ba ni da asara wallahi.
Ta ina za mu nemo miliyan 100?
Kada. Mu je ka nemo min abin da zan zuba a cikina. Haske babban dodo, aikinka na kyau. Ni na san banza ai ba za ta makarar da Faske ba. Tafiyarka kuma akan sa'a kake yin ta, kai kuma ɗan sa'a mai aikin sa'a. Ina fatan an ɗaure auren wannan ƙwailar da kasa na matsu ita.
A lafiya dai sarkin dawa. Na to kan hanya ne sai na ga wasu karnuka sun biyo wani zomo. Hakan ya sa na taka birki na ɗauke shi. Wannan dalilin ne yasa ka ga ban zo da wuri ba.
Allah hukuma sa'a Faske. Hai Faske. Allah ya lamince.
Kazar taka ta yi mai, domin guda uku muka yanka, amma wallahi kandas ba mai wallahi.
Ido ba mudu ba, ai ya san kima. Kana ganin wannan zomo, ka san an yi babban kamu.
To shikenan Faske. Allah hukuma sa'a. Faske, ka shigo min da ita daba.
Ka aiko waɗanda za su karɓi sadakin da wannan sabuwar kazar, domin ni yanzu na ɗauki kayan Abuja.
Ka ai kayan Abuja kuma, Faske? To ba matsala Faske, yau da gobe ai ta fi ƙarfin wasa. Zan turo Sumbur. Damuwa Allah kata ɓoye, Allah ɓoye ɓoye ba mareniya ce ba. Munafunci kunun kanwa, uwar shi ce ta fara damawa. Ai ba tsinanne daƙiƙin jahili kamar ɗan sa kai. Ai aiki sai soja. Soja ne kaɗai yakan iya sa mu mu yi gudu mu canja daba. Amma ba jahili jaki kamar a Sumbur. Aikin ka na cika, Sumbur. Rai lafiya lafiya.
Duka wurin ga da Allah, kin jiya.
Kai yarinya, sannu sannu yarinya. Wannan kaman tumatirin gwangwani, za a samu alkhairi wallahi.
Wallahi ita ta horar kaza ga da aka ba mu sako mu kawo maka ita ko.
Yarinya, kin san buredi? Sai dai suya ko? Sai dai suya. Abunda yanzu nake umarta ka, Sumbur. Kada ka ringa sa ido sosai, akwai shegen jahili mai neman mata. Sai na kashe shi. Ku je da ita kejin. Wannan a ringa ba ta abinci sau biyu. Ita wannan adalci ne a ba ta sau biyu. Masu cin ƙasa a ba su doka.
Tashi mu. Ko da sasari sai da mutum.
Ba na neman mata, ki kwantar da hankalinki, ni ba na neman mata. In na shaye-shaye ya fi mun rufin asiri in cika ƙwaƙwalwata. Shege an zona, shege an zona. Mai yake faruwa ne?
Mai gida, duk mun kashe su.
Gaba ɗaya kun kashe su?
Gaba ɗaya mun kashe su.
Sun koma lahira. Hakan ne za ta ci gaba da faruwa a kan duk wani da muka yi magana da shi ya ƙaryata. In ya saɓa alƙawari, zan sa ku kuma ku yi ta ɗaukar ransu kamar Azara'ilu. Haka ce za ta ci gaba da faruwa. Wannan nan da 'yan daƙiƙai In dai ba a biyo sawun shi ba da kuɗi, ku kashe shi zuwa ɗan anjima.
Wallahi wallahi ilaihi raji'un.
Lallai dawa ta yi nama kenan. Ku kwantar da hankalinku, kowa zai ji daɗi. Magana ta Allah.
To.
Ana ta shiri?
Wallahi mama, ni an na gama shiryawa ma, yanzu sai tafiya.
To, mai sunan baba. Hakika ni dai raina baya son tafiyan nan, hankali na kwata-kwata ya kasa kwanciya da al'amarin tafiyan nan. Amma babu yadda na iya. Tunda dai ka dage, ba mu san sirrin da Allah ya ɓoye a ciki ba, sai dai in maka addu'ar neman kariya daga Ubangiji.
Ya haƙuri mama. Ni kaina a gaskiya ba ni da wata mafita ne sai wannan. Da a ce ina da wata mafitar, da anan zan tsaya in nemi kuɗin da duk rufa mana asiri daga ni hakki.
Haka ne.
Sau tari mama, kina gani ko rashin lafiya kika yi a gidan nan, sai dai in dinga bin abokaina, ina zuwa in je in nemi rance domin su bani kuɗi in zo in je in siyo miki magani. Wani lokacin kam sai dai idan Hafsa tana nan za ta dinga kawo miki abinci, saboda za mu tashi ba mu da abin da mu ci a wannan gidan. A matsayina na ɗa namiji kamata ya a ce in je in yi gwagwarmaya yanzu in nemo mana abin da za mu ci. Amma insha Allah tafiyar nan da zan yi za mu samu alkhairi sosai, kuma ke kanki mama za ki fi samun kulawa daga gare ni.
Ƙarshen ƙauna.
Haka ne. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya baka sa'a.
Amin.
Allah ya tsare ka, ya kai ka lafiya, ya kuma dawo min da kai lafiya.
Amin ya Allah mama.
Nasiha ta kuma a gare ka ita ce, a duk inda kake ka ji tsoron Allah, ka riƙe gaskiya da amana, kar ka cuci kowa, kar ka ha'inci kowa. Idan ka riƙe wannan, to za ka zauna da kowa lafiya, za kuma ka samu cikar burinka.
Insha Allah mama, zan riƙe gaskiya da amana. Sai dai abin da nake so a ci gaba da bin mu da addu'a. Insha Allah yadda muka tafi nema za mu yi nasara in Allah ya yarda.
Insha Allah, Allah ya bada sa'a.
Ya Allah.
Allah ya tsare ka.
Zan tafi yanzu.
To shikenan. Allah ya tsare.
Ƙarshen ƙauna. Ƙarshen ƙauna. Ƙarshen ƙauna. Ƙarshen ƙauna.
Ki haƙuri Hafsa. Ni kaina ba a san raina ne zan yi wannan tafiyar ba. Amma kuma idan kika duba halin da nake ciki da ni da mahaifiyata, dole ko na san ke ma sai kin bani ƙwarin gwiwa akan wannan tafiya. Kuma fa wannan tafiyar da zan yi daga ke sai Sadiq sai mama, ku kaɗai ne kuka san da zan yi ta.
Ƙarshen
Shikenan. Ba zan hana ka tafiyar nan ba. Amma ji nake kamar idan ka tafi ba za ka dawo ba.
Na a cikin yanayi soyayya ta mini ɗauri, na shiga garari na rasa wa.
Musamman idan na tuna yanayin hanyar, sai in ji hankalina ya tashi, sai in ji lissafi na ya kwance, na ji tamkar ƙarshen ganina da kai kenan.
Ba abin da zai faru insha Allah sai alkhairi.
Ba zan ɓoye ba, san ki ya shige ni.
In Allah ya da lafiya kalau zan ji, ba abin da zai same ni har akan hanyar ma. Dan Allah ina roƙon alfarma a wajenki. Ni kaina da na san ina da wannan alfarma sai dai a ƙara akan yadda ake yi. Ga mama nan idan bana nan ke kaɗai ce gatanta. Dan Allah dan Annabi ki kula min da ita. Na san za ki kula da ita fiye da yadda kike kula da ita ko da a ce ina nan.
Za ya shigar maka zuciya baya aje misali.
Wallahi ina gaya ma magana ga guda ɗaya ko. Wallahi rabon mu da fati tun kuɗin wasu wannan mutumin nan ko.
To a ishi sa yau na sa aka kawo lamurje. Kowa ya ɗanɗana ya ji tastin ɗin lamurje. Saboda gaskiya wannan aikin ya yi kyau fi sabilillahi. Kai! Hand ibani. Kai kada menene haka? Ɗauka za ka yi?
Kamar ya jahilci rabo na zan ɗauka.
Kowa sai ya yi rawar garin salon fatin nan kenan. Kai za ka yi rawar bazan hore ne kai. Kai kuma tubi masu cin doki ko kare.
Gari rawa ce, ai ni wannan tuni ma na cinye.
Ni kuma bahilla ce, zan yi rawar Fulani a nan zan taka ta yanzun nan.
Ya fara taka mu gani.
Fara taka mu.
Ni daga na gaba ake ganin zurfin ruwa, ko kun fi ni ne?
Taka mu.
Akwai wanda ya fi ni a cikin ku?
Wallahi ba wanda ya fi ka.
Ta ku tsaya an yi rawa na.
To, mutai.
Waɗi zan ci kan kalamai a gida na she in yanyori in yanyori in yanyori in yanyori in yanyori. Ba tafi kuma.
Wallahi ban tafa. Wallahi wagga rawa da wallahi jahilci na kawai.
Duk dangin ku ba za su iya taka rawa in yanyori ba wallahi.
Jaya riƙe ka gani ko. Kai in ce riga ta wurin rawar.
In ka cire ai mutuncinka. Kai wallahi ba za ka yi mana ta Ibro ba, in ka yi rawar Ibro Allah ya tsona ni.
Wallahi shi mu ko biki aka yi irin rawar ga muka yi mu da iyayenmu kaji.
Ba za ka sha limiris ba kuwa.
Wallahi ina shan sa ko wallahi yau sai dai ai bala'i cikin duniyar ga.
Kai
mutai taka.
A gaskiya ne wannan solo kenan, gaskiya ne. Solo ka fi shi iya kai. Ɗauki ragowa kin gai. Ɗauki wannan maganin basir.
Wallahi ni ban shan maganin basir kaji.
Ni kake wurgawa da abu na kai ka lahira, ni mugu ne.
To ga ayi haƙuri a bani.
Eh to ba matsala, gaskiya ne.
Dama na gaya maka sai na ga bayanka, sai na kashe ka a nan wajen, sai mun wulla ka a rami.
Dan Allah dan Annabi ku bani da rayuwata, sai ku kashe ni. Hakan ba abin da zai amfana muku.
Dama ya zama mana kaya. Asali bai da namban waya, ko namban waya bai da shi. A cewarsa kuma bai da kowa sai wata tsohuwar kakarsa. Ce tsohuwa za ta sha kuka ke.
Dan Allah ya haƙuri.
Na a cikin yanayi soyayya ta mini ɗauri, na shiga garari na rasa
Kwance shi.
Allah ka haƙuri ka aka kashe ni.
wa zai fito Ga soya dage lallai sai ya sana rami.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wai ni ya zanayi ne.
Dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi zan haɗa ka da mahaifina. Duk abin da kuke so zai ba ku.
Ke! Duk ku biyun ɗaya ne a wajena. Ya kin samu bakin magana? Da za ki zo a nan wajen ki gaya mana wata magana ki. Kuɗi ne in ba a kawo ba. Ki ma yanda muka maya kaza ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa la la.
Muna gabatar muku da Almufid Data, wayanda suke sai da data mai inganci da sauri da kuma ƙarko.
Almufid Data.
Almufid Data.
Suna da tsari kamar haka, wato IV referral, duk wanda ya gayyato wani ya siya data, shi kansa za mu dinga yi masa kyauta. Akwai tsarin borrowers ta cikin application ɗin.
Akwai tsarin profit zai baka dama ka dinga gane ribar da ka samu a kowace rana a cikin application ɗinmu mai suna Almufid Data.
Sannan kuma tsarin spend and save zai baka dama ka dinga adana kuɗaɗenka a cikin application ɗinmu, wanda da zarar sun taru za ka iya zuwa ka cire kuɗaɗenka.
Almufid Data.
Muna da tsari na top users wanda muke ma kwastomominmu kyauta a kowace ƙarshen wata wanda suka fi siyan data a application ɗinmu.
Almufid Data.
Manhajar mu tana nan akan Play Store da kuma App Store.
Wa la la.
Kai! Uban wane ne ya ce ku jefa shi ciki?
Me yayi da za a jefa shi? Shi da yake da albashi. Iya wanda ba a biya ma albashi ba shi nake so a tsawatarwa da hukuncin kisa.
Mai gida, shi ma fa wannan ba a biya sadakinsa ba. Ya kamata mu aika shi barzahu.
Wallahi kada yaron gadda kake ganin shi cikin duniya ga bashi da mutane ko guda, kaji? Wallahi tun da muka kawo shi wurin ga ko bazawari bai yi ba.
Shi yasa ma ya kamata a aika shi.
Kuma sai Allah ya sa hukunci a hannuna yake. Dan ba daba kowa ba shi tawa shi. A ƙyale shi, kada a aika shi. Zo mu tafi, simple.
Kai, kuka kake yi? Wa billahi allazi la ilaha illa hu, in baka daina wannan kukan ba, sai na gididdiba ka kamar yadda mai nama yake gididdiba nama. Gididdiba ka zan in baka mutane.
Ai wallahi bai wani abu in kai abu sai in ji kamar in maka kyauta.
Masha Allah. Wow. To kyautar me zaki mun? Jirgi zaki bani ko mota?
Can wa ya gaya ma? Ai dai yafi wannan.
Dan Allah ba. Wai tsaya. Me yake ta faman daddana a wayan nan take ne, ko dai wasu manya za su shigo ne na alert?
Wallahi ban ba haka ba ne ba. Tun jiya nake kiran wayan Aisha. Har yanzu wayan ta ba a yi fikin ba. Gashi yau ma bata je makaranta ba.
Kin san halin gajiya, ko dai tana gida tana hutawa ne?
A'a babe, ba na tunanin haka. Saboda Aisha rashin lafiya ce kaɗai take hana ta ta je makaranta. Wannan tarihin ta ne.
To ki je gidan nasu ki duba mana.
Tunanin da nake yi kenan.
To idan ba damuwa, ko zan iya zuwa na kai ki?
Aha babe, kai da zaka je kamfani by project, ai gwara ka je da wuri kar ka makara.
To shikenan. To yanzu mu je sai na rage miki hanya ko?
Okay, to shikenan. Bari in je in faɗa sai mu je tare.
A gaskiya dai aiki yana tafiya kamar yadda muke lissafa shi. Hamdan kasiran akan cewa muna samun nasara, ko ba haka ba? Dabanmu tana inganta, kullum ƙara suna dabanmu take. Amma a shawari, ya kuke gani za mu ɓullo wa lamarin wancan yarinya da aka ɗauko?
Kura ko da sasari sai da mu. Yanda ka ce haka za a yi.
Amma mai gida, ya kamata ka ba mu dama akan yarinyar nan ko da sau ɗaya ne.
Kai, da Allah rufe mun baki. Kai me ka sani? Kai mayuntan mata kaɗai ne ka sani. Kuma duk ranar da aka ce min an zagaya da wata, wallahi, wallahi sai ka bar duniya.
Tuba nake, mai gida. Tuba yake mai gida, ba zai ƙara ba.
To ya san da tuban kuma yake iskanci.
Oga, ba ma wannan. Ina ga ya kamata mahaifanta su san cewa tana hannu.
Ka ji mai kaifin tunani. Kada shi ya sa kullum ni nake ƙaunar ka a zuciya na. Kada.
Mu oga, na ji ka ce wai kada kawai kake ƙauna, mu haka mu kenan.
Kai da ɗan iska ne, daga biyo ka ka shigo nan ka zama a cikin mu.
Ya Allah. Ya Allah. Yi haƙuri.
Na tsorata ki ko?
Ba komai.
Mutanen nan ba su da imani ko kaɗan. Daga ganinki ba ki saba da shan wahala ba. Amma yadda suka ganki da wannan kyakkyawan fuska, hakan faka ce za su iya samun nasararki domin su nemi kuɗaɗe a wajen iyayenki. Idan har kina da yaƙinin za a samu kuɗi a wajen iyayenki, idan har sun tambaye ki, dan Allah ki ba su haɗin kai. Idan ba haka ba suna iya cutar da rayuwarki. Kuma haka ina gani, na san ke ba za ki iya jure irin wahalar da kuma azabtarwa da suke wa mutane a nan wajen ba.
Amma me yasa wancan ɗin yake neman kashe ka? Me kai masa?
Saboda ba ni da wanda zai taimake ni, ba wanda zai anshe ni. Kuma hakan a wajensu ba ƙaramin laifi ba ne ba.
To me yasa ka ɓoye musu cewa baka da ƴan uwa? Kuma a iya sani na babu wanda baya da ƴan uwa.
Tabbas ba ni da ƴan uwa.
Ƙarshen ƙauna.
Kuma ba ƙarya nake ba.
Zan so jin labarinka. Ko da kuwa hakan zai kasance shi ne labari na ƙarshe da zan ji.
Labari na ba zai ƙare ki da komai ba.
Ƙarshen
Amma kamar yadda kika buƙata zan baki. Wataƙila idan har aka ji labarin a dinga tunawa da ni a wannan gidan na duniya. Kuma hakan zama silar da cewa mahaifiyata ta san ina raye ko na mutu. Sunana Adam. Ina rayuwa tare da mahaifiyata, ita kaɗai ce gare ni. Ta taso a gidanmu ba tare da kowa ba, sai ita kaɗai. Mu biyu muke yin rayuwa. Ba ni da kowa a duniyar nan sai ita. Kuma sannan ban taɓa tambayar mahaifina ba, ko wani nawa ɗan uwana ko dangina.
Assalamu alaikum. An dawo?
Mama, ana nan ana wuta.
Ai in gaya maka ina ciki zafi. Shi ne idanu na fito haka na ɗan zazzagaya. Shi ne kuma na ce bari in zo in zauna sai ga ka.
Ai mama, garin nan ne ana rana.
Ana rana.
Sai dai kawai Allah ya sa mu samu ruwa kafin azumi.
A insha Allahu, Allah da kafin azumi Allah zai sauka mana da ni'ima. Tun da garin da alamu sun nuna haka.
Gaskiya ne.
Akwai zafi amma. Ai ranar dafa ruwa kenan.
Wallahi haka ne.
Yawwa, na ce yaya aikin?
Wallahi mama, mun gode wa Allah, alhamdulillah.
An dai ɗan samo ɗan abun nan ko?
Kai. To dai gaskiya mama, aiki bai samu ba. Dan na duba lungu da saƙo duk inda ake yin faskare na je ban samu ba. Inda ake yi ma wanda mutane da yawa suke zuwa gurin da na je yau na ga an riga ni. Amma an ce mun insha Allahu in dawo gobe zan iya samu.
Iko sai Allah.
Wallahi.
To babu komai. Allah yana sane da mu. Yawwa, Allah shi ne yake ciyar da bayansa. Babu komai. Ka kama wannan abun ka kankame shi ka aje mana, to tunda ba a samu aikin ba sai a aje a huta.
Gaskiya ne mama. To ni dai iya sani na mama, na san na fita na bar gidan nan babu abinci. Kin samu abincin da ake ci kuwa?
Alhamdulillah, na ci abinci kuma har kai ma na rage maka.
A'a. To mama, ina kika samu abinci?
Ikon Allah kenan. Wato in gaya maka yarinyar nan 'yar albarka. Sai ga ta da abinci, shinkafa da miya har da nama. Kai, ai ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Saboda haka kai ma gashi can na rage maka, ka je ka samu ka ci.
Mun gode mata, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya mama, na ji daɗi yadda jinin ku ya haɗu da yarinyar nan. Tana kyautata miki sosai, ni kuma hakan ya faranta min.
Ai yarinya tana da kirki. Wato halin mahaifinta ta gado. Tun kana ƙarami haka babanta yake ɗawainiya da mu. Ba abin da za mu ce musu sai Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah.
Yanzu ka samu ka je ka ci abincin ka ne.
Eh, zan samu in sallah, idan ya so sai in shigo in ci abincin.
To shikenan, ka je ka yi alwala.
Yawwa. Bari in raka ki ko? A haba da Allah, bari in raka ki. Yawwa. To Hafsa. To muna godiya. Allah ya albarka. A gaida mutan gidan, a gaggaishe su. Yawwa.
Salamu alaikum.
Ikon Allah, kin gama ɗan hala. Adamu, Hafsa ce ka ganta nan ta zo ta gaishe ni. Shine dama zan ɗan rako ta. Tun daga kama da Allah ka kare mata godiya, ka ji ko? Yawwa, to a gaida gida. Yawwa.
Ƙarshen ƙauna.
Ƙarshen ƙauna. Allah sarki baiwa Allah. Bani da ku kalma guda wacce zan iya yabanki da shi. Domin kin fi kyau kyautatawa. Haka kuma kin fi taimako taimakawa. A duk lokacin da nake da buƙatar taimako a cikin rayuwata, a wani lokacin ke ke shigowa ki taimaka mata. A sanda muna yara, da an taɓa yi mana tatsuniya akwai mutane masu halittar kansu. Gaskiya da na gasgata hakan, kuma da na ce ke kina ɗaya daga cikin waɗannan mutanen. Duk da rashin kyan idanuwana, ba na gaza ganin kyanki ko da a ce cikin dare ne.
Kaga dakata ya Adam, kar ka kai ni inda Allah bai kai ni ba. Ni yanzu ina nake da kyan da wani har zai gani ya ba. Dan Allah ka daina irin wannan zolayar. Har ka sa in je gida in kasa bacci.
Ba ki kasa yin bacci ba, domin ku dukkanin mutane masu irin zuciyarki bacci baya gushe musu. Saboda duniyan nan da kyalkyalen cikinta baya ga irin ku, musamman ma kyakkyawan mace mai farin zuciya irin ki. Na gode sosai da ɗawainiyar da kike yi da ni har da mahaifiyata. Ina miki godiya, Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Ni ma Allah nuna min ranar da zan mai da wannan tukuicin da ake min.
To shikenan, yanzu dai ka kwantar da hankalinka ka ji. Ka daina damuwa.
Shikenan.
Komai lokaci ne, komai farko zai yi ƙarshe.
Ko kwanta ko dai in taka miki ne?
Ba sai ka taka min ba.
Ba zan ɓoye ba, san ki ya shige ni. Gashi yayi nisa sannan na rasa mai fito ni. Ƙaunar ki nake.
Ƙarshen ƙauna.
Ni ma kyauta min kike.
Ƙarshen ƙauna.
Ah, mama. To ai na tunanin ban ɗaki ma kika shiga.
Dama ina zaka ga ina na shiga? Ɗaki na koma, kai kuma ka tsare ta da surutu sai ka ce wani kanari kana ta yi kana ta yi. Labarin kake ta bata ne? Ta tafi?
Eh, mama ta tafi. Dama dai kawai dai mun tsaya mun gaisa ne saboda kwana biyu ba mu gaisa da ita ba.
Ai Hafsa yarinya ce mutumiyar kirki. Ina fatan dai kuna gaisa da mahaifin nata.
Gaskiya. Eh, muna gaisawa sosai mama. Don ko jiya ma a kasuwa mun gaisa da shi kuma mun jima.
Yanzu ya ake ciki?
To, mama ga wannan a samu a yi abinci ko zuwa anjima.
To Allah ya albarka.
Amin ya Allah mama.
Allah ya albarka.
Ƙarshen ƙauna.
Kenan ni a gindin ku zan kare? Ka mayar da shagona kamar taskar gwamnati. To wallahi yau sai dai ka ƙari abin ka, ba abin da zan baka a shagon nan. Billahi lazi ka bar shagon nan.
Yo ni kake gaya haka?
Ka bar shagon nan, na dai gaya ma ka bar nan gurin.
Kai ka manta fa hadda mu aka baka shawara gurin buɗe shagon nan, amma saboda na zo ka bani bashi kake wulaƙanta ni.
To idan ku kuka bani shawarar na buɗe shagon nan, to sai ku huta da bani shawara, ku ba kanku shawara, kuma ku je ku buɗe domin ku daina zuwa ina wulaƙanta ku.
Ira ni kake gaya haka?
Adams, lafiya na ji sai cacan baki kuke? In ce dai ba rashin mutuncin da yake yi maka ba.
A ba komai wallahi. Ba damu.
Ka tabbata ba komai?
Ba komai.
Ka san gayan nan baya da mutunci a unguwar nan.
Eh, ai dama ku ne munafukan unguwa. Na daɗe da gane ku masu cin bashi. Eh.
Ba damuwa, mu je kawai. Yanzu abin da ya faru kenan, gaskiya Iro ba shi da kirki, ba shi da mutunci. Yanzu duk abin da ya faru a baya manta, har da wani waje kamar tsumma.
Wallahi abin da ya bani mamaki. Ni kaina ban taɓa tunanin Iro zai iya wa wani irin wannan abin ba ko a mafarki. Amma yau sai gashi abin ya faru a kaina.
Kar ka damu kanka, dama haka duniyar take, cike da abubuwan mamaki da ban al'ajabi.
Haka ne, ni ma ina ga lokaci ya karatu.
Wanda ya kamata in shiga duniya domin in gani ma irin abin da ta tanadar mun. Ka san Hausawa suna cewa na zaune bai ga gari ba.
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina ga lokaci ya yi da ya kamata in shiga duniya neman arziki.
Ina za ka?
Ni kaina ban san inda zani ba, amma ka san duniya garin Allah, duniya da faɗi take.
Haka ne.
Adamu?
Na'am mama.
Kana nan kana ta tunani ko? Allah sarki.
Na a cikin yanayi.
Hakika za ka iya shiga ko'ina neman halal ɗinka a matsayinka na namiji. To amma ni abin da yake damuna irin matsalolin da ake haɗuwa da su a kan hanya. Abin da yake taimun kai komo kenan a cikin zuciyata. Na kasa samun nutsuwa, Adamu. To, amma babu yadda muka iya. Sai dai in ci gaba da taya ka da addu'a ta fatan alkhairi da kuma duk inda za ka je Allah ya baka sa'a da nasara.
Amin ya Allah. Kai, amma gaskiya mama na ji daɗi sosai wallahi da kika amince in yi tafiyar nan. Na yi farin ciki wallahi mama. Kuma mama, idan kika duba tafiyar nan da zan yi za ki ga neman kuɗi zan tafi. Kuma neman da zan je a tafiyar neman zai amfane ni kuma har zai amfane ki. Ba na jin daɗi a duk lokacin da na tunkaro gidan nan ba tare da abin da ake ci ba. Sai na ga kamar na kasa sauke nauyin kulawarki a matsayinki na mahaifiyata. Dan Allah mama ki amince mu. Ki bani dama in sauke wannan nauyin da yake kaina. Kada Allah subhanahu wata'ala ya tuhume ni.
Allah sarki. Allah ba zai tuhume ka ba Adamu akan abin da ka gaza. Kuma Allah ya fi kowa sanin irin halin da muke ciki. Babu komai. Na amince ka tafi, Allah ya baka sa'a.
Amin, na gode sosai. Na gode sosai mama.
Amin amin. Yanzu yaushe za ka tafi?
Eh. A yanzu haka ban san halin da mahaifiyata take ciki ba.
Na a cikin yanayi soyayya.
Ita ce komai na rayuwata. Madubin rayuwata. Allah sarki, ban san ko wani hali take ciki yanzu ba.
Ga so ya dage lallai sai ya sana rani. Wai ni ya zanayi ne.
Wallahi ban da kowa sai ita. Kuma tabbas na zan kashe ni za su yi. Saboda ba mu da abin da suke buƙata.
Ba zan ɓoye ba san
Miliyan 5 suke nema a kaina. Ko 5,000 ta ban taɓa riƙewa ba tun da Allah ya halicce ni. To yanzu a ina zan samu miliyan 5? Wane ne nake da shi wanda zai biya min wannan kuɗin? Babu. Tabbas babu. Shikenan ne rayuwata ta ƙare. Yanzu kenan ba zan ƙara ganin mahaifiyata ba. Kuma ba ta ƙara sa na idon ta ba.
Ƙarshen ƙauna.
Don Allah ka daina wannan. Kuma sannan a labarin da ka bani, na fahimci kai mai riƙo ne da addini. Sannan kuma ka san cewa idan har ka ambaci Allah, zai shiga lamarinka. Don Allah ka daina wannan.
Ba zan ɓoye ba san ki ya shige.
Kai! Wato har ka samu damar hira a gunnan ko?
Babu dalili, shi so bai da dalili. Za ya shigar maka zuciya baya aje misali. Bai bi ta ƙofa bare ƙarfe da mukulli. Koda a cikin bacci a mafarki sai ya maka kulli. Sona da girma kuma shi bai ƙyale kowa.